Bai halatta ba ɗaura laya, bai halatta ba ɗaura guru ko wani kambu ko dukan wani abu na rataya ko dukan wata ɗamara da sunan ta kare mutum daga sharri ko ta jawo masa alkhairi, wannan dukan su bai halatta ba. Kuma laya iri uku ce, ko dai ya zanto wadda an nemi taimakon wani ba Allah ba, kamar sunan aljan aka rubuta aka nemi taimakonsa, ko sunan mala'ika, ko sunan annabi, ko sunan wani wali, ko sunan wani shehi aka rubuta aka nemi taimakonsa don ya kare mutum daga sharri ko don ya jawo masa wani alkhairi, wannan shirka ce kaulan wahidan. Duk wanda ya rataye wannan yayi shirka, babbar shirka wadda take kai mutum ga fita daga cikin addinin musulunci. Allah tsare mu. Idan ko mutum ya rataye laya ta wani abin da ba san ko menene ba, ba larabci ba ballantana ka gane ma'anarsa, ba Hausa ba turanci ba, kawai aka har hada waɗansu haruffa ba a san ko menene ba, to wannan haramun ne kaulan wahidan, amma ba ta kai waccan muni ba. Idan ko mutum ya rataye laya ta alqur'ani, to ita ce malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce la ba'asa, waɗansu suka ce fihi ba'asun, akwai laifi. Zance mafi inganci, laya ko ta alqur'ani ce ba shi halatta a rataya, don manzon Allah da ya tashi bayanin laya bai iyakance ta alqur'ani ba. Shayi man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, dukkan wanda ya rataye laya yayi shirka. Kaga man ɗin nan ai sharatiyya ce, asma'u sharti kuma min sighil umum, suna daga cikin siga na umum, game hukunci ga kowa da kowa, dukkan wanda yayi kaza, haka hadisin ke nufi. Da haka wannan wanda yayi kaza, ko da da alqur'ani yayi, ko da da hadisi yayi, ko da da ya muhiya bangon dutse yayi, ko baro, ko da mai nane yayi dai, mazala ce faqad ashraka, da haka bai halatta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum ya rataye laya ta alqur'ani mai girma, zai iya kai ta zuwa ga wuri na najasa ba tare da ya sani ba, ko da mantuwa wani lokacin da jahilci da sauransu. Sannan babu yadda za a yi mutum ya rataye laya, wani abu ya samu ya ga ya fita lafiya ya ɗauka cewa Allah ne ya kare shi ba layan nan ba. Da haka wannan na karya tawakkalin mutum. Da haka shi yasa malamai suka ce ko da ta alqur'ani ce bai halatta mutum ya sa ba, sai dai munin ta bai kai na idan mutum ya rataye ta wani abin da ba alqur'ani ba. Saboda haka duk wata damara da mutum zai, wannan shirka ce, bai halatta ba. Manzo Allah bai, manzo Allah ya fi ka shiga cikin hadari, dan ya fi ka yawan masoya kuma ya fi ka yawan makiya. Dan makiyansa a lokacinsa sun so ina ma babu shi, cikin Yahudawa da Nasara da mushrikai da sauransu. Manzon Allah ne ya gazotul Ahzab. Ahzab ɗin nan fa waɗansu rundunoni ne na ƙawance na kafircin duniya suka taru a wannan lokaci dan a murkushe musulunci a Madina. Kuma ana cikin haka Yahudawan da aka yi yarjejeniya da su na Banu Qurayza suka warware alƙawarin su, ya zanto gida ba daɗi, waje ba daɗi. Allah ya suranta abin da cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika bituliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida.
Na'am.
Lokacin da suka zo muku ta saman ku, ta kasan ku, lokacin da wato ainihin saboda tsoro da firgici zukatan mummune kamar sun zo makogaro, kamar mutum ya yi amai ransa ya fito dan tsoro da firgici. Allah da kansa ya ce hunalika butulil mu'minun, a wannan lokacin kan an jarrabu mummunai, wa zulzilu zilzalan shadida, an jijjiga su jijjiga mai tsanani. Tunda dai manzon Allah zai ce wa zai je ya leko min abin da kafirai suke ciki, wa lahul janna, ya kalli sahabbai kowa ya shiru, ba wanda ya motsa, ya ce gani. Ya sake maimaitawa, wa zai je ya leko asirinsu ya kawo min rahoton me suke ciki, na ba shi tabbas din zai shiga aljanna. Duk suka yi shiru. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mutum na jin fitsari ba ya cewa zan je fitsari. Manzo Allah sai biyo layi, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, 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 da har aka zo kan wanda za a tura, aka ce kai ne wanda? Ya ce wallahi sai na ji kamar in ce kasa ta buɗe in shiga. To duk da wannan tsoron ba sahabin da ya tunanin ya rataye laya ko guru ko kambu ko wani damara ko wani abin nan da sauransu. Dukkaninsu sun riga sun tafi ga ka'idar tawakkali da Allah da roƙonsa nasara, akan haka suka tafi. Da haka Ubangiji kuma idan kai ka ce wai sai ka sa laya za a tsare ka, ka duba yawan waɗanda ba sa sawa kuma su kuma wa tsare su layar. Yanzu ni ba na sawa, Malam Sa'idu baya sawa, kuma na ina jin duk ba kwa sawa, ko kuma duk Allah ya tsare mu. To shikenan, kai ma idan ka cire taka shikenan Allah zai tsare ka. To saboda haka ya kamata a lura da wannan. Wannan misali ne kaga ga wani ya cire Allah ya kare shi. Allah gane da mu, Allah shirye da mu.